Muna ba da cikakken goyon baya ga shirin Shugaba Tinubu na tilasta cire kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya. Matsayar ƙungiyoyin ƙananan hukumomin Najeriya ALGON da ma'aikatan ƙananan hukumomi NULGE kenan kan batun 'yancin gashin kai na ƙananan hukumomi a Najeriya. Saboda a cewar su har yanzu gwamnatocin jihohi na ci gaba da riƙe ikon sarrafa kuɗaɗen da ake warewa na ƙananan hukumomi. A yayin taron kwamitin zartaswa na ƙasa na APC karo na 15 da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Shugaba Tinubu ya buƙaci gwamnonin jihohi su mutunta hukuncin kotun ƙoli da ya baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu ta fuskar kuɗi. Shugaban ya yi gargaɗi cewa idan gwamnoni suka ƙi bin hukuncin, hakan na iya tilasta masa fitar da dokar wajibci ga kowace jiha domin tabbatar da cewa ana tura kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye daga asusun tarayya. Kalaman na Tinubu sun biyo bayan hukuncin kotun ƙoli na ranar 11 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya goyi bayan ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar domin tabbatar da 'yancin biyan kuɗi ga ƙananan hukumomi kai tsaye. A cewar hukuncin da manyan alƙalai bakwai na kotun ƙoli suka yanke, sun bayyana cewa babban laifi ne ga gwamnatocin jihohi su riƙe ko su sarrafa kuɗaɗen da aka ware wa ƙananan hukumomi. Kotun ta kuma ce amfani da kwamitin riƙon ƙwarya na nufin cewa jihohi na ƙwace ikon ƙaramar hukuma, wanda hakan ya saɓawa kundin tsarin mulki na 1999. Sai dai duk da wucewar watanni 18 bayan yanke hukuncin, binciken jaridar Punch ya nuna cewa har yanzu ba a aiwatar da hukuncin yadda ya kamata ba. Kuɗaɗen ƙananan hukumomi na ci gaba da wucewa ta hannun gwamnatocin jihohi sakamakon jinkiri da takaddama tsakanin Babban Bankin Najeriya (CBN), jihohi, ƙananan hukumomi da sauran hukumomin da abin ya shafa. Jaridar Punch ta ruwaito cewa jihohi sun karɓi ikon sarrafa aƙalla naira tiriliyan 7.43 da aka ware wa ƙananan hukumomi tsakanin watan Yulin shekarar 2024 zuwa watan Disambar shekarar 2025, duk da hukuncin kotun ƙoli da ya tanadi 'yancin biyan kuɗi kai tsaye ga ƙananan hukumomi. Binciken rarraba kuɗaɗen ya nuna cewa, bisa bayanan da ofishin Akanta Janar na Tarayya ya fitar bayan kowane taro, ya nuna cewa an ware wa ƙananan hukumomi naira tiriliyan 7.43 cikin watanni 18, amma tsarin samun kuɗin kai tsaye bai canza ba. Ƙungiyoyin ALGON da NULGE sun goyi bayan hukuncin na Shugaba Tinubu, inda a wata hira da jaridar Punch ta yi da Sakatare Janar na ƙungiyar ALGON, Mohammed Abubakar, ya tabbatar da goyon bayan ƙungiyar ga matakin shugaban ƙasa na tilasta cire kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye daga asusun tarayya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.